Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 31. A rana ta huɗu da abin ya faru, Uncle Aliyu ya zo gidansu. Shi bai san abin da yake faruwa ba kenan sai da ya gani a jarida. Da ya kira Zuhair sai ya confirming masa, amma ya tabbatar masa da cewa Zaituna bata yi kisan ba. Ya masa faɗa sosai akan rashin kiransa da bai yi ya faɗa masa matsalar da suke ciki ba. Lokacin da ya zo ya jima yana tattauna da su kafin daga baya ya tafi bayan ya yi musu addu'ar samun nasara. Zuhair baya buƙatar taimako in dai na kuɗi ne ko connections, don ya fi Uncle Aliyu komai. Sai dai ko babu komai, a lokaci irin wannan mutum yakan ji daɗi idan ya samu support na 'yan uwa. Shi ya sa ma Uncle Aliyun ya zo don ya nuna musu ya damu da ɗan yayansa. Kullum sai likita ta zo ta duba Zaituna kamar yadda Zuhair ya buƙata. A wani zuwa da ta yi ne aka mata scanning, inda aka gaya musu cewa cikin Zaituna satinsa 6. John Torres shi ne shugaban lab ɗin da aka yi autopsy na gawan Linda Connell, kuma shi ya yi investigation ɗin. Mutum ne da ko kaɗan baya son musulmai, ba don komai ba kuwa sai saboda abin da ya faru a 9/11 a shekarar 2001, inda aka kai hari a Twin Tower na ƙasar America wanda ya hallaka kusan mutane 3,000 da wani abu. Ɗan John Torres mai suna Samuel yana ɗaya daga cikin sojojin da suka rasa ransu a wannan lokaci. Wannan ya sa yake adawa da musulmai. Da farko dai bai san wa ake wa tuhuma da kisan ba, shi yasa ya fara haɗa report na gaskiya. Amma a rana ta biyu da aka kawo gawan, sai ga anonymous caller nan ya kira shi, inda ya yi masa magana akan kar ya yarda ya ba da report na gaskiya, saboda wacce ta yi kisan musulma ce, kuma ana so a wanke ta daga wannan laifi da ta aikata. Ya faɗa masa exact time da yake so ya saka cewa Linda ta mutu. Ƙiyayyar musulunci da yake ran John sai ta mamaye zuciyarsa. Ya nemo hotunan labarin a kwamfuta ɗinsa, inda a nan ya ga hoton Zaituna lokacin da aka fito da ita daga gidan, tana tsaye an sa mata ankwa a hannunta. Gyalen da ta yi rolling kanta da shi kaɗai ya ishe shi shaidar cewa ita musulma ce. Ransa ya ƙara ɓaci, don haka ko tuna cewa laifi zai aikata bai yi ba. Haka ya rubuta report ɗin ƙarya ya ajiye a ofis ɗinsa. Gobe za a kawo postmortem report daga lab, don haka tsoro da fargaba ya sa Zaituna a gaba. Duk yadda Zuhairu ya so ta kwantar da hankalinta ta yi bacci, hakan bai yiwu ba. Zaitun, for our baby's sake, ki kwantar da hankalinki please. Ita fa mantawa take yi da wani wai tana ɗauke da baby a cikinta. Babu wani canji a tattare da ita. Abin da za ta iya faɗa kawai shine tun kafin ta san tana da ciki tana yawan jin kasala, amma kusan komai za a iya cewa normal take, sai yanzu kuma da damuwa ya zo ya saka ta a gaba. Ok, bari mu yi abu ɗaya. Ki bani labarin ki sai na baki nawa, na san kafin ma na gama nawa labarin kin yi bacci. A'a, kai ka fara bani labarin ka. Tana manne jikinsa ya shiga bata labarin rayuwarsa, yadda ya rasa iyayensa tun bai wani girma ba, yadda ya fama da rayuwa har ya zama abin da ya zama a yau. Tun kafin ya gama high school ya fara sauye-sauye a gidan gonan iyayensa, wanda ya sa cikin shekaru 2 suka samu haɓaka sosai. Da wannan riba da suka samu, ya ɗebi duka duk kuɗin ya zuba jari a wani kamfani da take haƙo ma'adanai na gold da silver. By the time ya gama digiri a university, already shi da Ben suna da plan na abin da za su fara, don haka da kuɗin da ya taru na hannun jarin da yake da shi da kuma wasu kuɗi da ya karɓa a wajen kakansa Mr. Hadish, ya samu ya buɗe kamfaninsa. Cikin shekaru 5 kamfanin ta haɓaka ta samu ci gaba sosai. A shekara 25 he's already a millionaire. Yanzu da yake shekaru 34, ana ƙirga shi cikin mutum 10 da suka fi kowa kuɗi a Las Vegas. A jihar Nevada gaba ɗaya ma idan aka ƙirga top 25, sunansa yana faɗawa ciki. Ba don ya ji maganar Alina ba, da yanzu ma ya fi haka. A da yana da hannun jari a wani babban casino da ke Vegas ɗin, inda ake buga caca, a sha giya, a yi duk wani baɗala. Amma shigowar Alina rayuwarsa da ta nuna masa haramcin hakan, sai ya siyar da hannun jarin. Bisa shawarar Alina, sai ya amfani da kuɗin ya tura wa ƙungiyoyin da suke taimakawa 'yan gudun hijira. Har lokacin da ya gama labarinsa, Zaituna ba ta yi bacci ba, idon ta garau. Ta jinjina masa na rasuwar iyayensa, wanda hakan ya tuno mata da nata uban. A hankali ta fara bashi labarin soyayyar iyayenta. Labari ne da ta taso da shi saboda yadda Daddy ke karanto mata shi a duk lokacin da ta buƙaci ya bata labari mai daɗi.
Da farko ma bata ɗauka labarin iyayenta ba ne, sai da ta fara wayo ta gane cewa labarin iyayenta ne, saboda a koda yaushe taken labarin shine ɗan Fulani da Nkiri Inyamura. Zaituna ta faɗa masa komai da ta sani har zuwa rasa mahaifinsu da aka yi, har yau babu shi babu labarinsa. Jikin Zuhair ya yi sanyi. Yana ji tana kuka lokacin da take nanata yadda take son dadinta da yadda ta yi missing ɗinsa, amma bai hana ta kukan ba, sai ma kwantar da ita da ya yi a ƙirjinsa yana ɗan bubbuga bayanta a hankali. Ta jima tana shashsheƙar kuka kafin daga baya ya ji shiru, ashe ta yi bacci ne. A wannan daren ya ɗau alƙawarin nemo mata mahaifinta, ya kuma yi alƙawarin sai ya nemo uncle ɗin Mommy ya gurfanar da shi a kotu, ya sa an hukunta shi bisa laifuffukan da ya yi mata. Allah ba azzalumin bawa ba ne, haka nan duk abin da Allah ya rubuta babu mai iya canja shi. A yayin da John Torres da Ben suka yi niyyar tarwatsa Zaituna, Allah bai ba su dama ba, domin hakan baya cikin ƙaddararta, baya cikin abin da Allah ya nufa gare ta, shi yasa ko da a ce sama da ƙasa za su haɗu ba su samu damar cin galaba a kanta ba. John da ya fito daga gida zai tafi lab ya ɗauko report ya kai wa police, kawai sai ya hatsari a hanya, aka wuce da shi asibiti saboda ya ji raunuka sosai. Hatsarinsa ba zai sa a fasa abin da aka yi niyya ba tunda yana da assistant kuma an riga an gama komai dama akan gawar, report kawai za a bayar. Inda Mr. Torres yake ajiye files ɗinsa kaf assistant ɗinsa ta duba, amma bata ga file ɗin gawa na lamba 50879 ba, don haka ta buɗe kwamfuta don ta sake printing ɗinsa, tunda duk wani report akan kwamfuta ake ajiyewa kafin a ajiye printed copy ɗin a cikin file. Tana duba date ɗin da aka kawo gawan ta ga report na farko da Mr. John Torres ya fara yi, don haka ta yi saurin printing ɗinsa ta kai ofis ɗin deputy ɗin Mr. Torres, wanda ya karanta report ɗin ya ga babu matsala. Sannan ya sa hannu ya buga stamp ɗinsa ya miƙa mata ta kai wa police. Na baki abin da zai saki nutsuwa? Zuhair ya faɗa yana ƙyafta mata ido lokacin da suka sauko ƙasa ya ga tana ajiyar zuciya akai-akai saboda fargaba. Zuhair, ina tsoro. Matsowa ya dab da ita ya ce, "Bari in baki maganin tsoro." Ta buɗe baki za ta yi magana ya ce, "Rufe idonki." Ni kam. Babu jayayya baby girl, ki rufe ido kawai. Tana rufe idanunta ta ji saukar lips ɗinsa a kan nata wanda ya sa ta waro ido waje. A hankali ya shiga kissing ɗinta softly. Zaituna wata duniya ta shiga na daban. Sau biyu da ya taɓa kissing ɗinta duk briefly ne. Amma wannan kam a yadda suke tafiya ƙila za su shekara ne a wajen don ba shi da niyyar daina wannan soyayyar. Ƙaran fashewar glass ne ya dawo da su duniyar da suke ciki ta ainihi. Ben ne tsaye wajen dining yana huci kamar wani tsohon maye. Zuhair ya kalle shi ya ce, "Are you okay?" Yeah, ya furta kamar zai yi kuka. Wani abu ne ya tokare shi a zuciya lokacin da ya ga Zuhair ya juya ga Zaituna yana mata magana. Da Zuhair ɗin da ya sani da ne, da gudu zai yi ya ƙaraso inda yake ya tabbatar babu abin da ya same shi, amma wannan bai damu da shi ba. See, na faɗa miki ina da maganin cire tsoro ai. Da sauri Zaituna ta rufe fuskarta da tafukan hannunta tana jin kunyarsa. Idan kina son maganin cire kunya ma ina da shi. Ba tare da ta buɗe fuskarta ba ta fara girgiza masa kai. Na baki ne? A'a, bana so, ta faɗa da sauri bayan ta buɗe fuskar. Shi kuwa sai ya fara dariya, hakan ya sa ta wuce gaba za ta fita ya saurin riƙo hannunta yana faɗin, "Not so fast, baby girl." Yau ma kamar koyaushe sai da 'yan jarida suka cike bakin station ɗin ana jiran su, amma ba su kula kowa ba suka shige ciki. Tuni an riga an karɓo result daga lab, ga kuma report da aka gama haɗawa na crime scene ɗin. An jima ana bayani kafin daga baya aka ba wa Zaituna takarda ta sa hannu wanda ke wanke ta daga duk wani laifi da ake tuhumar ta. Bisa report da aka haɗa, wanda ya kisan facts da aka haɗa ya nuna namiji ne, da har tsayinsa sai da aka ƙiyasta. Sannan lokacin da Linda ta mutu da lokacin da Zaituna ta zo gidan akwai tazaran kusan minti 28. Sannan ga text ɗin da aka tura ta wayar Linda an goge shi, amma kuma text ɗin na wayar Zaituna kuma an yi bincike an gano cewa text ɗin ya shigo ne mintuna kaɗan bayan Linda ta mutu. Duk da an wanke Zaituna daga zargin da ake ciki, ba a rufe case ɗin ba saboda za a ci gaba da bincike wajen gano wanda ya kisan, don wanda ya kisan wanda ya san Linda da kuma Zaituna ne. Duk maganar da ake yi hannunta na cikin na Zuhair yana matsa su a hankali. Duk yadda ya bata baki a gida akan kar ta yi kuka sai da ta yi lokacin da aka bata takardar don ta yi signing. Allah kenan, wani lokaci ka ga taimakonsa cikin gaggawa, wani lokaci kuma ya jinkirta taimakon zuwa lokaci mai tsayi saboda dalilin da ya bar wa kansa sani.
Daga ƙarshe, idan ka yi addu'a ka yi haƙuri, sai ka ga duk lokacin da ka samu taimakon Ubangiji, to lokacin ne yake daidai a gare ka, lokacin ne ya fi dacewa da kai. Ben fakewa ya yi da zai je ofis, amma a zahiri bin su ya yi, ya bibiyi sakamakon report ɗin don ya tabbatar da cewa Mr. John ya yi abin da ya sa shi, sai kuma ya riski komai ya juye. Kiran Mr. John ya yi, sai matarsa ta ɗauka inda take ce masa yana kwance ma an masa allurar bacci. Ya daki steering motarsa da ƙarfi yana faɗin, "Shit!" Sai da ya jima a wajen kafin daga baya ya yi reverse da motarsa ya tafi. Zaituna tana shiga ɗaki, abin da ta fara yi shine sujudu shukri. Lokacin da ta ɗago kuma sai ta faɗa jikin Zuhair da ke tsaye. "Thank you, thank you, thank you, Zuhair." Ya sa hannu ya rungume ta sosai. "Daga yanzu zan dinga kula da ke fiye da da, duk inda za ki je ki gaya min, kin ji?" Ta gyaɗa masa kai. "Ki faɗa min me kike so?"
Ka kai ni Najeriya. Ina son ganin Mommy da ƙannena.
Done. Kina gama exams za mu tafi. Faɗa min sai me?
Za ka daina ce min baby girl. I'm not a baby.
Ta faɗa tana ɗan turo baki. Ya yi murmushi ya ce, "Baby kam ta girma tunda akwai tiny baby a cikinta." Jin maganar ya sa ta sake shigewa jikinsa don kunyarsa take ji. "Ni kam ki bani dama na baki maganin kunyar nan, ke ma za ki huta Allah." "Ba na so." "To me kike so?"
Shikenan.
"Ban yarda ba, ki faɗa min duk abin da kike so da wanda ba kya so. Ko ni ɗin ne ba kya so?" Maganar ƙarshe sai ya sa ta ji gwiwarta ya yi sanyi. Ba za ta iya cewa kai tsaye tana son Zuhair ba, amma compared to farkon zuwanta gidan, yanzu ya samu matsayi sosai a zuciyarta. Tun ma kafin wannan abu ya faru da ita, koyaushe tana natsar da zuciyarta da cewa ne Zuhair ya fi ƙarfinta. Ba ta kai Zuhair ya so ta ba, balle har ya janye yarjejeniyarsu na farko ya fara ganin ta a matsayin matarsa. Sai dai kuma ga wani baƙon al'amari da ya faru, wanda gashi har cikinsa ke jikinta. Ta san abin da ya faru da kuma cikin da ke jikinta ne ya sa Zuhair ke nuna mata soyayya yanzu. "Tell me, sai me kike so?" Tambayarsa ya dawo da ita daga tunanin da take.
Ka kai ni gidan gona kuma ka koya min hawa doki.
Ok, amma sai kin haihu.
A'a, idan muka dawo daga Najeriya.
Ok, we'll see that. Sai kuma me? Wannan karon sai da ta janye jikinta daga nashi sannan ta ce, "Idan na tambaya za ka min?" "Of course, my dear," ya faɗa yana sa hannu a hips ɗinta.
Don Allah ka raba gida da Ben. Idan ina kallon sa tsoro nake ji. Idan ma wani gidan za ka nema mana mu mu koma, babu matsala, sai ka bar masa wannan. Amma please ka raba gida da shi, ba zan iya juran ganinsa a gidan nan ba.
Kallonta yake yi har ta ƙare maganarta bai ce komai ba. Duk da cewa shi ya sayi gidan da kuɗinsa, amma tare suke zaune da Ben tsawon shekaru. Ko lokacin da yake shirin auren Alina bai yi tunanin zai ce Ben ya bar masa gida ba. Sai dai Zaituna tana ɗauke da cikinsa. Idan zaman Ben tare da su yana ba ta tsoro, to dole ne ya nema wa Ben wani gidan ko shi ya nemi wani gidan daban. Ba zai yi affording ya rasa babynsa ba, especially a wannan lokaci da yake fama da rashin lafiya.
Ni kam idan ba za ka ce ya tafi ba, to ka nema min wani gida, ko da ɗaki ɗaya ne zan zauna, amma ba zan zauna gida ɗaya da Ben ba.
Maganar ta ya dawo da shi daga tunanin da yake. Fuskar ta ya tallafo da hannunsa ya ce, "Don't worry dear, your wish is my command. Zan nema mana wani gidan, kin ji? Ko kin fi son wannan?"
Duk wanda kake so ina so.
Za mu bar masa wannan saboda kar ya ji haushi a ransa. I'll buy another house. Cikin kwana 3 aka sama masa irin gidan da yake so. Gida ne shi ma a can gefen gari don shi baya son hayaniya. Gidan bai kai wanda suke ciki girma ba, amma shi ma babba ne. Gidan yana kusa da wajen ruwa don daga balcony ɗin gidan kana iya ganin ƙaton ruwan da ke gaban gidan. Ga kuma garden da yake ta bayan gidan wanda yake da girma sosai. Within 4 days aka je aka gyara komai na gidan, furnitures ɗin da aka bari a gidan wanda baya so duk aka cire aka sa sabbi. Sai da komai ya kammala sannan ya tunkari Ben da maganar komawa sabon gida tare da miƙa masa takardun tsohon gidan inda ya ce ya bar masa shi kyauta.
Are you avoiding me, Zuhair? Did you believe what Zaituna is saying about me? Did you believe I can harm anyone? We are brothers. We are best friends. I love you more than anyone in this world. Do you hate me, Zuhair?
No, Ben. You're my friend, my family. I don't hate you. Then why? Ben ya yi maganar da ƙarfi yana miƙewa tsaye.
Zuhair ya miƙe ya je wajensa ya dafe kafaɗarsa yana ba shi haƙuri, tare da nuna masa ba kuma ya sa shi son raba gida ba sai don kwanciyar hankalin Zaituna. Baya son abin da zai tada hankalinta ya jawo wa bebinsa matsala. Ben sai huci yake yi, idonsa ya kaɗa ya yi ja, amma yadda Zuhair ya kwantar da murya yana ba shi haƙuri ya sa ya sauko daga fushin da yake yi, har ya nuna wa Zuhair ba komai, zai bar musu gidan. Zuhair ya ce ya zauna, su za su tashi saboda gidan da ya samu ɗin ya burge shi, yana kusa da teku and yana son ruwa sosai. Bayan kwana 2 da maganar suka koma sabon gida. Sun tafi da Chef Green da masu aikin Zaituna guda biyu wanda za su dinga shifting ɗin aiki tsakaninsu. Akwai security guda biyu sai kuma driver. Wannan gidan nisan shi da school ɗinsu har ya yi yawa, don haka dole awa 1 kafin aji take fitowa Mr. Dawson ya kai ta makaranta. Shi ma kamar wancan babu gidaje kusa da shi. Wannan kam ma kafin ka ga gida sai ka sha dogon tafiya ba tare da ka ga alamar gida ko mutane ba, kafin ka fara tsintar gidajen mutane jefi-jefi. Hankalin Zaituna kwance take ci ta ci ta sha ta kwanta sai karatu, wanda yanzu abubuwa sun mata yawa don an bar ta a baya sosai. "Nobody takes you away from me, my love. Not even that fat girl." Ben ya yi magana a lokacin da yake kallon ƙaton hoton Zuhair da ke bangon ɗakinsa, ya yi murmushi kafin ya fita daga ɗakin. Zuhair na asibiti inda ake masa gwaji sai ga kiran Sheikh Hassan ya shigo wayarsa. Bai ɗauka ba sai da nurse ɗin ta gama ɗiban jininsa kafin ya ɗau waya ya kira Sheikh Hassan ɗin. Maganar da suka yi ne ya sa shi washe baki yana murmushi. Daga asibiti kai tsaye gidan Sheikh Hassan ya wuce, inda ya ƙara tabbatar wa idonsa abin da Sheikh ɗin ya faɗa. Ya rungumi Ben yana murmushi. Sun jima suna tattaunawa kafin suka ɗunguma masallaci saboda sallar la'asar ya yi. A masallacin ne aka shaida wa mutane Mr. Benedict Vincent Hadish ya karɓi kalmar shahada. Nan da nan 'yan uwa musulmai aka fara murna, ana rungume Ben ana taya shi murna, shi kuma sai yaƙe haƙora yake yi. Sai bayan sallar isha suka dawo gida tare, inda Zuhair ya ce ya zo su gaisa da Zaituna saboda ya sani yanzu kam za ta daina jin tsoronsa. Zaituna tana falo aka buga ƙararrawar shiga gidan. Ta tashi da sauri don ta je da buɗe don ta ji alamar tsayuwar motar Zuhair. Tuntuni take jiransa ya dawo saboda ta gaya masa abin da ta gano. Tana buɗe ƙofa ta gan shi yana murmushi. "Dear, ga ɗan uwana nan na kawo miki," ya yi maganar yana ɗan muskutawa gefe. Ben ta gani sanye da riga da wando fari irin na mazan Pakistan har da hula fara. Zuhair ya ce, "Masha Allah, after all these years Ben ya karɓi musulunci. I present to you my brother Benedict, now Zubair." Ya nuna kansa ya ce Zuhair, sannan ya nuna Ben ya ce Zubair. Zaituna sai ta yi mutuwar tsaye a wajen. Ben kuma sai wani munafikin murmushi yake mata yana ƙanƙanta munafukan idanunsa nan. Ben ya karɓi musulunci ta yaya? Mutumin da iya zaman da ta yi da shi ta san shi ba practicing Jew ba ne? Baya komai na ibada na Yahudawa? Ba za ta kira shi Kirista ba saboda nan ma baya ibada irin tasu. Ben atheist ne wanda ba shi da addini.